A cikin shirin naku na Akushi da Rufi yau abubuwan da za mu girka muku su ne dashishi da kuma miyar romo.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi dashishi: ana buƙatar ɓarzajjiyar alkama, mai, kabeji, karas, koren wake, albasa, gishiri da kuma citta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar romo: ana buƙatar kaza, kayan miya, mai, sinadarin ɗanɗano da kuma kayan ƙamshi.
To kusan dai zan iya cewa mutane da yawa sun san dashishi abinci ne na gargajiya. Ita wannan miyar romo ne ake yin ta kamar yadda muka sani na kamar ka ce kaza haka dai romo sosai, ko kuma a'a da ɗan bambanci?
A da ɗan bambanci gaskiya. Shi ba zai zama romo sosai ba, kuma ba zai zama na miya mai kauri ba, yana dai tsaka-tsaki.
Kenan ina fahimta ya fi romo kauri amma bai kai miya kauri ba, kenan a tsakiya yake.
Tabbas haka yake.
To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Kuma a tare da ni don gabatar muku da shirin bakwar mu ta ita ce Malama Zainab Kabir Abba, wato Ziz Delicacies. Malama Zainab, assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah barakatu.
To masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa muku za mu yi muku dashishi da kuma miyar romo. Yanzu dai abin da za mu fara yi shine wannan dashishi din, kuma ga dai duk abubuwan da za mu yi amfani da su. Malama Zainab, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai alkama, su kabeji, karas da dai sauransu. Ya za ki fara haɗa mana shi wannan dashishi din?
Yauwa, za mu fara da zuba alkama ma'ana.
In baki ita kenan, barzajiyar alkama.
Yawa, Barzajjiya, amma wannan mun yi parboiling ɗinta za mu ce ko an ɗan fara mata first turare.
Wato kamar yanayin turare da ake kamar na dambu kenan?
Yauwa, za a fara turara ta da farko kamar ta 10 minutes haka ta ɗan yi taushi kaɗan. Sannan sai kuma a zo a haɗa mata kayan haɗin gaba
To bismillah. To yanzu kuma sai me zan baki?
Yau za ki bani mai.
Bismillah.
Ba da wani yawa ake sa shi ba dai shi ma.
Da yawa kika ce ko?
Ba da yawa sosai ba, kawai dai ɗan samu ya ɗan yi wara-wara.
Eh. Kenan ba kinga kamar yanayin dambu da za a ce za a dan saka mishi shi mai da yawa ba.
Yawwa, To ba yanayin sa ba ne ba, tunda shi za mu haɗa da miya. To ba za a sa mai mai da yawa ba, kawai dai za a sa ne saboda ya ɗan wawware ya wara-wara. Za mu juya sosai ko ina
Ya zama cewa man ya samu.
Ya samu ba sosai. Yanzu sai wannan zaki bani salt da gishiri, gishiri da citta.
Ga su kin ga duk guri ɗaya.
Kan faɗi da
To yanzu kamar shi gishiri, ga wanda baya so zai iya yi ba tare da gishiri ba, ko kuma dole sai an saka?
Ba dole ba ne ba. Idan kina so za ka saka, kuma za ka iya sa ɗanɗano ma. Amma ni na zaɓi in sa iya gishiri kawai, sai ƴar citta da za ta ɗan ba da ƙanshi kaɗan haka.
To masha Allah. Kuma yanzu in kana so zaka iya haɗa gishiri da sinadarin ɗanɗano, ko kuma dai dole sai ɗaya daga ciki zaka sa?
Duk za ka iya haɗawa sosai, duk ana iya haɗawa, amma dai kaɗan ake sa saboda kin ga shi ba kamar a ce jollof ba ne, za a ci shi da miya ne.
Eh. Ita kanta yanzu kamar cittar, in baka da ita zaka iya saka ɗanya, in baka da busasshiya?
Za ka iya sa ɗanya. Tunda kai grating ɗinta duka ka zuba, ba wani colour zai fito ba ko?
Eh.
Za ka iya sa. Amma dai an fi son gaskiya da kai busasshen. Ya fi ƙanshin shi.
Ita ma yanda na gaskiya kina juya sai an tabbatar kenan ɗanɗano da citta da aka saka an juya sun shiga.
Gaskiya ko ina ba sai an gauraya ko ina ya shiga. Yau yanzu kuma sai kayan haɗin mu su karas da kabejin mu da albasa su green beans. So
Shi koren waken nan da yanzu kin ga na ga kin saka ɗanye ne. In misali ko kana sauri zaka ce bari na tafasa shi, ko kuma a'a a ɗanyensa ake buƙata yayin da za su turara gaba ɗaya?
Gaskiya shi haka ake sa shi saboda ba shi da tauri sosai. Da a ce kamar peas ne kin ga yafi tauri, to shi dole sai kin ɗan yi parboiling ɗinsa sai ki zuba.
Eh. Sai ka zuba kenan peas ɗin ma in kana so zaka iya sakawa.
Eh, duk za ki iya using ɗinsa. Eh, kawai dai na zaɓi wannan saboda ya ɗan fi dai normal su daidai. Ba sai an tsaya yin tafashe tafashen ba.
Eh.
A bar shi haka.
Ga karas nan shi ma, ga albasa ita ma.
A barta haka ita.
Sai in miƙo miki kabeji kenan?
Yauwa, sai cabbage. Ka dinga zuba da kaɗan tun da shi yana da wani.
Tunda shi irin kin ga manya-manya ne?
Gaskiya manya ne, kai dinga zubewa, an kaɗan juya ya shige sai ka ƙara wani. Haka haka.
Yanzu Malama Zainab, shi kabeji ɗin nan zaki ga wasu ba kowa ne suke son kabeji ba. Idan ba ka so zaka iya saka sauran duk abubuwan nan ba tare da ka sa kabejin ba?
Za ka iya sawa shi kansa ai kawai dan dai ka ƙara ƙayatar da shi ne. Kin ga ai da shi kika tuna na da duk ba a sama wa'annan abubuwan.
Eh. Haka ne, na gargajiyan kenan.
Kawai dai kana ɗan zamanantar da shi ne, eh, saboda ya ɗan ƙara ƙawatarwa mutane su ƙara eh ya fita yawwa.
Ya tafi da zamani tabbas.
Kinga za a fi jin daɗin sa a haka. In kana so ma ba za ka zuba a ciki ba, idan kika zo yin turaren na biyu sai ki kawo abubuwan ki, wa'annan kayan su karas ɗin, kabejin ki, sai ki yaryaɗa shi a saman dashishin ki, alkaman ba.
Ita alkamar, eh.
Yawwa, to idan kika tashi kawai turara gaba ɗaya shikenan, sai ki zuba daban, wannan ma ki kwashe shi daban.
Daban, eh.
Eh, ba sai kin juya haka ciki gaba ɗaya ba. Inda dai kawai dai hakan, amma ni na fi son a hakan da ya fi daɗi gaskiya. Amma ga wanda bai so zai iya haɗawa daban daban.
Yanzu in matso da abin turare kenan?
Gaskiya a matso da shi yanzu komai ya haɗu.
Sai
Sai a mai da shi kan wuta.
In buɗe miki kenan sai ki ringa zubawa. Tunda daman kin ga mun riga dama a ciki muka yi turaren farko.
Gaskiya ko ki ɗan matso min da shi nan.
Ko kuma bari ki gani haka, bismillah. A sauke shi zai fi miki.
Ok, yauwa zai ɗan fi.
To, bismillah.
Bari mu ga.
Ko ki riƙe na ringa zubo miki?
Gaskiya da hannun ne.
Yawwa.
Dukan nan matse hagu.
Dukan shi za mu iya juye shi zai shiga?
In zai shiga. Ko kuma kan mu je a cika shi, bari mu ga. Ɗan ƙara kaɗan gaskiya sai a na ciki da yawa.
In ya so kin ga a yi sau biyu kenan.
Sai a yi sau biyu. Bashi haka kawai to.
To.
Ya fi yin sauri.
Yanzu dai kin ga zan kunna miki wutan, bismillah. Yanzu Malama Zainab, gashi yanda masu kallo suke gani mun an hahaɗa komai, an saka shi ya turara, kuma turare na biyu. Tunda na farko yanda kika faɗa za a bar shi a turara shi haka tsawon minti 10.
Eh.
Yanzu wannan tsawon kamar minti nawa ya kamata a bar shi?
Eh to gaskiya ya danganta da yawan kaman ko wutarka ko saurin wannan ɗinka, yanayin tukunyanka.
Eh. Eh.
Shi wannan kawai ya yi dependent da yanda idan ya taushi ko kuma kayan haɗin ki shi ma suka yi taushi. Kuma za ki ji yana ƙanshi sosai idan ya yi.
Eh. Wato kusan ma in ka ji ƙanshi na musamman yana fita to dashishin ka yayi.
Gaskiya to ya nuna miki ya yi. Sosai ma gaskiya.
Daga haka mun gama dashishi kenan.
Daga haka mun gama dashishi. Sai dai mu jira lokaci.
To masha Allah. To masha Allah. Ga kuma duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga kayan miya, ruwan nama, mai da dai sauransu. Malama Zainab, yanzu ya zaki fara haɗa mana ita wannan miya ta romo?
Ok. To za mu fara da soya mai ko?
To abin da za a yi shine bari na baki man haka sai mu canja, bari ki gani haka.
Ok.
Riƙe wannan. Sai ki ɗora wannan a nan ɓangaren. Shi ana ɗan buƙatar man da ɗan dama kenan.
Gaskiya da tun da a can ba mu sa da yawa ba zai ɗan fi daɗi dai.
Eh.
Zai ɗan fi dai ya zan ci.
Tunda kamar miya ce kin ga zai fi aƙalla kamar tunda yana ɗan buƙatar abu da zai ɗan jiƙa shi shi ma in aka zo ci kar ka ringa ci ko yana shaƙe ka.
Yauwa. Gaskiya kuka ji yana kamar shaƙe ka tun da kinga tana da ɗan cunkushewa ita alkama. To in aka ɗan sa man ya ɗan ji gaskiya ya fi daɗin ci.
Tabbas. Eh. Yanzu sai me zan baki to?
Bari ya zafi sai mu zuba tattasan mu ko?
To bari in matso miki da shi ai kusa. Kin ga yana yi sai ki zuba. Amma ita wannan miyar romon misali in baka son man gyaɗa zaka iya cewa bari na yi da manja ko kuma dai wannan ɗin ake so.
Gaskiya dai da man gyaɗa ake yin ta. Ai kin ga manja to ma gaskiya ya canja ma gaba ɗaya ɗanɗanon abincin zai yi. Man dai ƙulin kin ga shine yake da daɗin serving da ita alkaman gaskiya saboda tana da cunkushewa kamar yadda na faɗa a baya.
Eh.
To in aka sa man ƙulin ya ɗan fi tafiya da ita. Kin ga manja bai kai maiƙon man ƙuli ba.
Haka ne tabbas.
Gaskiya. Kamar man mu yayi zafi ko?
Da ɗan ɗan alamu. Malama Zainab, mun ce miyar romo kuma kayan miyan da muke amfani da shi yadda masu kallo suke gani markaɗaɗɗe ne. Idan ba ka son markaɗaɗɗe za ka iya jajjagawa ka yi amfani da shi ko kuma dai tunda an ce miya.
Gaskiya idan romo soup ne dole markaɗaɗɗe ake buƙata. Sai dai kamar in wata miyan zaki daban tunda zaki iya yin wata miyar ba lallai sai romo soup ba.
Eh. Sai romo, eh.
Akwai wasu vegetable zaki iya yin ta da shi kuma yana daɗi. Gashi nan duka zaka iya yi amma da in dai romo soup ne gaskiya an fi buƙatar markaɗen kayan miya.
Ka haɗa da dashishin ka ci.
Yanzu zaki yi wannan ɗan a ɗaɗɗaure ko a sa ruwa tunda za a yi adding ɗin ruwa a cikin miya.
Eh. Ok. Kuma dai kin ga muna da ma ruwan nama shi ma da za a saka.
Duk da dai eh. In ɗan bar shi ya ɗan yi ko. Kamar ɗan minti 5 haka sai mu ƙara ruwan naman mu a kai da naman mu a ciki da ɗanɗano.
To masha Allah. To masu kallon mu, kamar dai yanda kuke gani Na ga alamu kamar na masha Allah kayan miyan mu sun soyu kenan. To yanzu sai me za mu yi kuma?
Za mu ɗan ƙara ruwan naman nan a kai.
Ta.
Sai ɗan serving spoon ɗin su. Ɗan juya ƙasa ƙasan.
Ba dukan shi kenan za a juye ba.
Gaskiya ai sai muna ɗan duba kaurin kan mu je ya tsinke sosai.
Eh. Yanzu wannan in baka da ruwan nama kenan zaka iya saka ruwa kenan kawai haka?
In za ki iya ƙara ruwa normal haka kawai. Sai naman mu.
Haka yana nufin kenan zaka iya yin ta ma ba tare da naman ba?
Za ka iya yi. Za ki iya sa kifi, nama, busasshen kifi duka. Wasu ma da wannan suke yi, kayan ciki duka za ki iya sawa dai yana shiga.
Eh. To na san dai yanzu ko baki faɗa ba zan iya canka sai su ɗan ɗanɗano kenan.
Sai ɗanɗano.
Tunda na ga damar su kaɗai ne ba a saka ba.
Gaskiya. Sai tafarnuwa.
Ita ma kenan sai in kana so ne zaka saka, tunda zaki ga wasu sai su ce ba sa son tafarnuwa.
In kana so ba gaskiya. Gaskiya wasu ba sa son ta, amma in kana son ta ya ɗan fi daɗi.
Eh. Sai masoro da citta kenan.
Eh, masoro da citta ba.
Yanzu kamar su kayan ƙanshin da muka zuzzuba, idan baka so zaka iya zuba wasu daban ko kuma a'a waɗanda muka zuba su ake buƙata?
Gaskiya waɗanda muka zuba su ake buƙata saboda mita a gargajiyance. Ya ba da kawai ƙanshin citta da kanumfari na masoran mu.
Eh. Masoro. Eh.
Sai in barshi yanzu ya ɗan ƙarasa.
Kamar tsawon minti nawa kenan?
Ba zai fiye ƙara minti 5 zuwa 7 ba.
Daga haka mun gama ita ma miyar romo.
Shikenan mun gama romo soup ko? Eh, miyar romo.
To masha Allah. Kun ga dai yadda muka yi su har ga su mun zo gurin da za mu ɗanɗana. Kuma dai kamar yadda Malama Zainab ta faɗa, gaskiya da shishin nan kafin ma a kai baki a ido gaskiya ya yi gwanin ban sha'awa, kaloli ga su nan dai da fari, kore da dai sauransu duk sun fito. Yanzu Malama Zainab, abin da za a yi shine ki zuba shi wannan dashishin da miya. Fara zuba dashishin, ki zuba miyan sai kuma a ɗanɗana.
Okay.
To bari in karɓi wannan sai ki zuba miyan shi ma. To masha Allah, yanzu abin da za a yi daga nan gefen ki za ki ajiye wannan wanda kika zuba ɗin. Don yau ma dai masu kallon mu ba ni zan ɗanɗana ba, muna da baƙuwa da za ta zo ta ɗanɗana mana ta gaya mana yadda abincin ya kasance. Da haka Malama Hafsa, bismillah sai ki shigo ki ɗanɗana mana. To Malama Hafsa, sannin ki da zuwa.
Sannu Malama Fatima.
Yau ga ki a cikin shirin Akushi da Rufi, ga kuma mun yi dashishi da miyar romo. Ya kika gani a ida kafin ma ki kai ga baki?
Gaskiya abun burgewa ne. Daga gani ma ko kafin a kai baki ma hakan ka san zai yi daɗi ko kafin ma a kai baki.
Kin san Hafsa kake ce na tsokane kin san ke fa sunan tsofaffi gare ki. Tun yanzu masu kallo kun ga ta fara santi ba kai ga ɗanɗana ba, amma dai kan mu cika su da surutu. Bismillah sai ki ɗanɗana sai ki gaya mana.
Bari dai a ɗan ƙara wata loma a ƙara jin yadda zai tasting abin.
Bismillah, masha Allah.
Gaskiya abun nan masha Allah.
Wato masu kallon mu, kafin ma ta ce masha Allah, gaskiya ne na ga tana girgiza kai, zan ce to Malama Zainab, kin ga dai da alama abincin nan yayi wa Hafsa daɗi sosai. Amma Hafsa, ba wai kara kika ba, ki faɗi gaskiya fa.
Gaskiya ba kara ne ba wallahi, sosai masha Allah.
Abincin nan ya kika ji miyar?
Gaskiya miyan ma ita ma sosai.
Yanayin shi da shishin fa yayi
Yayi sosai, yadda yayi daidai sosai, yadda kowa ya ci ba matsala, gaskiya sosai ya
To masha Allah, Malama Hafsa, mun gode sosai.
To zan da iya ɗauka in tafi da shi saboda
Bismillah, 'yan gari, mun bar miki. To masu kallon mu, kun ga dai fa yadda ta kaya da bako mu da ta ɗanɗana mana, ta ce dai fa abinci yayi sosai masha Allah. Da haka zan ari bakin ta ci mata albasa. Ina tani ya kamata mu ba Malama Zainab maki. Malama Zainab, maki nawa za mu baki?
To duk wanda kika ba Malama Fatima, ni dai na godiya ne kawai.
To masha Allah, masu kallon mu dai Malama Zainab ta yi kara, don haka ina tanan da ni da ku gaba ɗaya za mu haɗu mu ba ta maki 10 bisa 10.
To godiya nake.
To Malama Zainab, ai sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin ita babban bakon tamu ta wannan lokaci, Malama Zainab Kabir Abba, wato Ziz Delicacies, da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe nake ta mu kasance ta da ku a wani shirin dangane abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta, idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri, za ku iya neman mu a shafukanmu na Instagram da kuma Facebook na Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.